Ga fili.
Ga mai doki.
Ga mai doki. Wato yau muna kashi na 51. Alaramma, Kada a manta shi wannan shiri.
Alhaji.
Me dalilin shi? Muka ce Alkur'ani shi kaɗai ne Allah ce babu kokonto cikinsa. Daga zowan manzon Allah ya zo da Alkur'ani, to har tashin kiyama ba sauran wani littafi kuma da za a ce ba kokonto ciki.
Gaskiya ne.
Kuma manzon Allah har ya ƙare rayuwar shi da shi da sahabbai, har mabiya sahabbai ma suka ƙare, ba a taɓa rubuta wani littafi ba. To daga baya sai aka rubuta littattafai irin su Muwaɗɗa, su Bukhari, su Muslim. Muka ce to duk abin da ke ciki baka da iko ka ce lare ba fihi, ba kokonto, tunda ba annabi ya rubuta ba, ba sahabi ya rubuta ba, ba ma tabi'i ne ya rubuta ba. Sai aka ce a'a, ai wai waɗannan hadisan su suna fassara Qur'ani ne. Musamman ka san su Bukhari da Muslim, waɗannan siyahu sitta guda shiddan nan, an ce duk abin da ke ciki shi ma ba kokonto. Sai muka ce muku sai mun zaro hadisi 100 a cikin littattafan da kuka yarda da su. Kowane hadisi sai mun kawo muku ayar da ya ƙaryata. Ku kuma tunda kun ce wai sun zo fassara ayar Qur'ani ne, muka ce to ku gwada ayar da ya fassara.
Ƙwarai ku.
Muka ce zaman lafiya kuma a tace duk wata ƙazamta a fidda ta gefe. Kuka ce a'a, ai fassara Qur'ani ne. Shi yasa yau za mu karanta hadisi na nawa? Hadisi na 51 daga cikin hadisai 100.
51. Ƙwarai ku.
Yau cikin Muslim za mu shiga, da ma ɗauko Sahihu Muslim.
To.
Ka san ƙazamtar da ke cikin wannan hadisin? Wai manzon Allah, ba dan lalura ba, wannan hadisin ma bai karantuwa. Wai manzon Allah ne yana tare da sahabbansa, kawai shikenan wai sai wata mata ta zo wucewa. Kawai yana ganin wannan matai, shikenan kawai sai ya tashi ya shiga cikin gida. Yana shiga cikin gida sai ya ja matar shi, ya tadda ta ma tana jima fata. Kawai sai ya kama hannunta suka shiga ɗaki, ya biya buƙata.
Tak.
Kuma ya dawo sai yake gaya masa habbai, ya ce to bari in gaya muku, ita mace duk sadda ta taho to akwai shaidani tare da ita, in ta juya baya ma kuma akwai shaidani tare da ita. Saboda haka duk mutumin da ya ga wata mata ta burge shi, to ya sauri ya je ya biya buƙatar shiga matar shi, wannan abun shi zai hidda wannan sha'awar da ya je ta ran shi. Ni tambayar da nake da ita a cikin hadisin shine, Allah ya gaya mana matan annabi uwayenmu ne.
Ƙwarai ku.
Ko ba haka bane?
Haka yake.
To kuma Allah ya ce mu koyi da annabi. To kai ma yanzu kana zannawa da 'ya'yanka kana gaya musu abin da kake yi da mahaifiyarsu?
Gaskiya ne.
Tunda Allah ya ce dai mu koyi da annabi.
Ƙwarai ku.
Kuma tunda Allah ya ce matan annabi uwayenmu ne, duniya ba wani musulmi wanda zai musanta wannan magana ya tabbata ba, wato ya zama ba musulmi. In dai ka karyata wannan magana, baka cikin layin musulmi, tunda Allah ne ya ce matan annabi uwayenmu ne.
Gaskiya ne.
To tambaye shi ne, ai yanzu kana da 'ya'ya, kana masu bayani tunda Allah ya ce mu yi koyi da annabi? Mu karanta hadisin da Allah ka ji kazamtar da ke cikin shi.
Na.
Sahihu Muslim, hadisi na nawa? Aljuzul awwal, hadisi na 1403. Yace an Jabir, daga Jabir, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, aka ce lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ra'a imra'atan, ya ga wata mata. Fa atamra'atahu, kawai shikenan yana kallon wannan matan, shikenan sai ya tashi ya shiga wurin matarsa Zainab. Wa hiya tam'asu mani'atan laha, tana jima wata fata tata.
To.
Faqaba hajatahu, yana zuwa kawai sai kama ta ya shiga ya biya buƙata da ita. Summa kharaja ila ashabihi, sai ya fito wurin sahabbansa. Faqala, yace innal mar'ata, kun ga lalle ita mace, tuqbalu bi surati shaytanin, tana fuskantowa ne kawai da sura ta shaytan. Yace wa tudbir bi surati shaytanin, kuma tana juyawa da sura ta shaytan. Fa iza absara ahadukum, idan ɗayan ku ya ga mace, shine fa iza absara ahadukum imra'atan, idan ɗayan ku ya ga mace, falyati ahlahu, ya tai wurin tasa matai, fa inna zalika yuraddu ma fi nafsihi, wannan abun shi zai mai da wannan buƙata da ta taso mashi a cikin ran shi. Ha, tambayar da gare ni shine, shin kun manta abinda Allah ya gaya mana, ya ce mana shi annabi Muhammad, inna zalikum kana yuzin
إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم.
To ka ɗauki man fa yastahi minkum, Allah ya ce annabi yana jin kunya ku. Mai kunya yana zuwa ya je ya mu'amala da matar shi sai ya dawo ya zo ya tara sahabbai ya gaya musu?
A'a.
Sahabban nan fa ɗaliban shi ne.
Ƙwarai ku.
Eh?
Haka yake.
Kuma Allah ya riga ya gaya mana laqad kana lakum fi rasulillah.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, a wata kira iswatun hasana, kuna da kyakkyawan koyi ga annabi. Duk abin da annabi yayi ba a buƙatar ka tsaya wata tambaya, ba kaga annabi yayi ba, to kai wannan abin shine musulunci.
Gaskiya ne.
To yanzu muna yin wannan abun, su kuma manyan malaman da suke karantar da mutane wannan abun, shin ya banga suna yi ba su?
Ƙwarai ko.
Ka tara 'ya'yanka sai ka riƙa gaya masu.
To.
Sannan ka kira ɗalibanka su ma ka zannar da su ka gaya masu. Mutum ya je ya mu'amala yanzu manzon Allah, ku tuna matsayin irin manzon Allah, shi wa yake gaya ma wannan maganar?
Gaskiya ne.
A cikin Sahih Muslim. Kuma yanzu baka da ikon karyata wannan, sai a ce wai ka karyata annabi saboda kun iya sharri.
Haka ne.
Ko a duniya in kana samun wanda bai tsoron sharrin masu ƙarya sunna, ka samu ya haya masu suka.
Gaskiya ne.
Sharrin su ba. To ai wai yanzu shekara nawa kuna ce man ni kahuri ne? To mutanen ke ba su yadda ba, har yanzu kuke ta ƙara faɗi. Ha? Kuma yanzu wannan magana ni da in jingina ma annabi ita, wallahi gara ka ce man Fir'auna. In kana iyawa ce ya haya masu saka Fir'auna ne, da in yadda dai manzon Allah cewa wai kawai yana zanne ya ga wata mata, kawai wannan mata ta burge shi. Shi Allah da ya gaya mana muminai su kau da kai dangane da kallon mata, shi annabi shine zai kalli mace. Muminai ma aka gaya mawa, ordinary muminai, ba annabi ba. Allah ce kullil muminina.
قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم.
Allah ce muminai su rumtsa ido dangane da kallon matan da ba nasu ba, su kau da kai. Sannan su ma matan, wa kullil muminina.
وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها.
Saurara ka ji. Nan Allah kuma yake gayawa su ma mata kuma su rumtsa ido. To yanzu tambayar da zan yi maka yanzu, wannan baiwa Allah ita Zainab da aka ba da labari, duk sahabban nan da suka taru ran nan, kawai ran nan sun san manzo Allah ya je ya biya buƙatar da ita, ya dawo ya gaya musu duka. Kai ma yanzu duk abokanka, duk da ka kwana in kayi wannan abin kana zuwa ka gaya ma abokanka?
Subhanallah.
Kai da ba manzo Allah ma, yanzu duk da kai wannan abin kana gaya ma abokanka? Kawai kana isowa sun taru ka gaya musu ka ce to na yi kaza da wance, wance ce da na shigan nan da wance ne kaza na dawo, kana faɗi?
Zai yiwa.
To ya ka jingina manzo Allah abinda baka iya jingina ma kanka? Kai ko mahaifinka dan Allah yana zowa ya ba da wannan labari cikin abokan shi, kai kuma wannan mahaifin naka abun ka yi ado da shi haka zo ka faɗi kai? Da a ce abun ma an yi shi da gaske, abun ba da labari ne, balle ƙarya ne, bai yiwa.
Gaskiya ne.
To irin wannan ƙazantar ce muka ce jama'a ku zo mu taimaki addinin nan na musulunci. Ƙarere nan da aka sa su ma an ce ai waɗanda suka yi hadisan sun ta tacewa ne, sun tace, sun tace, to bata yi da tatuwa ba.
Haka yake.
A zo a ƙara tacewa.
Ƙwarai kuwa.
Saboda shi Muwaɗɗa Malik hadisi 100,000 ya ruwaito, ya zudda dubbai da yawa, ya ƙyale sauran 500. To ya kamata cikin abin da aka rage ɗin nan a ƙara bincikawa, tunda ƙur'anin nan yana nan, mu auna da ƙur'ani.
Gaskiya ne.
Da an auna da ƙur'ani, duk wani abin da ba gaskiya ba sai mu cire shi. Saboda haka shi ma wannan alarama mun cire shi yau.
Insha Allah.
Mun cire shi, bai daga cikin Muslim, mun cire shi.
Na 51 ke.
Eh, yawa, na 51 muka cire.
Ƙwarai kuwa.
Mu aje wannan.
Na'am.